Wannan handama da babakere ai yayi yawa. Nan fa maguɗi ne da sarƙaƙiya na wajen miliyan 40 aka yi. Wannan cin amana har ina?
To iya abin ma da ka gani ke. Ko in ce iya abin da ka ji ma ke. Ba za ta taɓa yiwuwa ba wallahi. Banda abubuwa da suke faruwa ƙanana ƙanana a gefe wanda in ka ji su sai ka yi mamaki. Ba za ta taɓa saɓuwa ba wallahi. Sai kowa ya shiga taitayinsa, kuma wallahi dole ne in ɗauki mataki.
Yanzu wani mataki kai ne ɗauka?
Abin da nake so shine wannan fayil ɗin da yake hannunka ka ci gaba da ajiye shi a wajenka no matter what. Da Allah kar ka bari wani ya gani, ballantana ya ɗauka.
Ba damuwa, amma Aliyu fa?
Eh to, wato ka gane, ni gaskiya yanzu a family ɗin nan ba wanda nake da hope a kansa wanda na san zai riƙe min amana tsakani da Allah sama da kai. Shi yasa nake so da Allah ka riƙe fayil ɗin a hannunka.
Shikenan, ba damuwa, Allah ya
Na gode.
Babu shakka idan yaron nan ya kai kwanakin da ya ɗiban mana, za mu wulaƙanta. Kashina ya bushe da ke kanki gaba ɗaya.
Yanzu ya za mu?
Kashe Habib shine mafita. Domin rayuwarsa barazana ce a gare ni da kuma ke.
Gaskiya ban da zancen kisa. Ba don komai ba, Habibu kaga ɗan mijina ne. Kuma ko ba komai mun yi zaman lafiya da uwarsa.
Gaskiya ne. Of course. To amma miliyan 20 da kika ci, za ki amansu ne ko yaya?
Gaskiya ni dai inda wata hanya gara abi, amma ban da zancen kisa.
Shit. Shit. Gaskiya mata kuna da matsala. Kuna da matsala wallahi. Yanzu ke me ina me na ke ciki? Ni kuɗi na ko nawa na mallaka sun fi min matsayin Habibu. Duk da yana ɗan yayana. Shi magana ke haka.
Gaskiya dai a sake shawara. Ko ta hanyar gaskiya.
Shikenan. Sorry. Zan neme ki wani lokaci.
Ba gudu hana barci, yaro ko ya sha ruwa ba zai na kare ba. Da ya ba ni tare da da shayar maka, yauwa ba gudu ka jaro manka. Kuda maciji ka samu haɗiye shi nan, in ka samu zomo ka samu ka gama da shi, in kuma ɗan kare ka samu ka gama da shi.
Afuwan ku dai boka.
Ahuwo, ahuwo, ahuwo. Sannu fa, sannu fa, sannu, sannu, sannu. A'a, ya aiku sai da irin wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Yawwa.
Zama, zama, zama. An sha tafiya.
Kai, ai, kawai.
Wai,
Wai Allah.
Ai na ji duk bayaninka kuma na san me ke. Ai ba damuwa wannan. Kawai mu sa shi jeji. In ya tafi ya tafi.
To amma yanzu idan ya ɓata, to kuma nan gaba idan aka gan shi kuma ya za a yi kenan?
A gan shi? To waye zai gan shi? Ai akwai turare da zan baka. Ka je ka turara a gida. Duk gidan za su samu bacci mai nauyin tsiya. Na ɗaya kenan. Akwai kuma laya da zan baka. Sai ka samu itace daidai tsayinsa. Sai a rataya a itacen. Ba wanda zai ce itace ne. Shi za a gani. In ya tafi ai ya tafi kenan. Mutumin ta in mutu. Wa yake ta tashi?
Kai, abun fa da yasa na ce duk zan ma abun nan, ni na san wahalar da ka sha. Wane ne ma ya nuna maka nan ne? Eh? Wahalar da ka sha ka biyo ka kurɗo ka zo nan, in ban da ni fa sai tsuntsaye a nan jejin. Sai macijai da nake ɗan kama ina ɗan tattaɓa haka, su ne nama.
Gaskiya ne, tafiya ba karama ba ce.
Ai ba karamar tafiya kai ba. Ai na yi mamaki. To muka ce za mu yi maka aiki, ai kar ka ce.
Ye?
Ƙwarai kuwa.
Wane mutum in ji mutuwa?
A'a, hannun ba kashi ba ne?
Eh.
Ai na san wahalar da ka sha. Ka kurɗa, ka kurɗo, kai kwana, ka kwananto, ka juya kuma ka juyo.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Alhaji, me kake so a yi da shi? Ba ka so a kashe shi. So kake a ɗauke shi. Wannan shi ya fi komai sauƙi, Alhaji. Amma ina kake so a kai shi? Bayan gari. An gama. Ya nesa da gari. An gama. Zai yi nesa da gari, Alhaji, ka kwantar da hankali. Duna, ina so ka gaya ta fashi. Yau babu yawo. Akwai aikin da za mu yi yau da daddare.
Alhaji, na ji magana. Amma gaskiya ina ganin abin da kamar mutuwa da kuma
Mubarak. Abin da nake so ka fahimta, ka yi tunanin irin matsalolinka da miliyan 5 za ta share maka.
Ai ba matsaloli kawai ba. In na samu miliyan 5, ai na shigo gari, don ba ƙaramin kuɗi ba ne a wuri.
Now you are talking. Ai abin da nake so ka gane kenan. Kawai ka ba da kai bori ya hau. Level ɗinka zai canza. Ka tashi daga wannan matsayin da kake kai yanzu. Kuma ka ci gaba kai ma da fantamawa yadda ya kamata. Shi ne kurin dalili.
Gaskiya Alhaji, ni ba zan yi da haɗa kai da ni a cikin dukiyar marayu. Kar ka manta fa, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma a suratul Nisa'i yana cewa waɗanda ke cin dukiyar marayu da zalunci ba komai suke sawa a cikinsu ba face wuta, kuma zai musu azaba da wuta mai raɗaɗi.
Dan Allah dakata. Ni ba wai na shigo wajen ka ba ne akan ka sa na gaba ka min wa'azi. Ba abin da ya kani kenan ba. Ana nuna maka gabas sai ka yi yamma. Ana nuna maka gabas kana yin yamma. Ce maka ni na zo maka ne ka min wa'azi ko yaya?
Alhaji, kai ne da na lura cewa gaba ɗaya baka fahimci inda na ba. Yanzu Alhaji, a ce dukiyar marayu za ka hau kai ka cinye. Marayun nan kuma ba wasu ba face ‘ya'yan yayanka wanda shi ya ɗauka wani ka yi maka komai a rayuwa. Ha, hakan bai kyautata ba.
Kana ina? Kace kana ina? Me ka sani? Me ka sani? Kana magana fa yayana ne, yaran da ba yayana ba ne? Kuma kai me ka sani? Me ka sani? Yaushe ka zo, me ka sani? Ha? Ni yanzu abin da nake so farko, za ka gabatar da wannan al'amarin ko ba za ka gabatar ba, shi ne ka so kawai.
Gaskiya ba zan iya ba.
Ba zai yi ba, ba za ka yi ba. To shi kenan. Shi kenan. Ka kyauta. Tsakanin ni da kai kuma za a ga wanda aka yi wa riga da wanda ka kyauta. Hello, Mugu. Eh, yau nake so za a yi aikin nan domin ya ki bayar da haɗin kai.
Kuma su waye?
Bakinka ne mu.
Baƙi na? Me ruwan biri da gada? Shi sama yake biya.
Ƙwarai, kamar yadda ka faɗa, shi biri sama yake bi ba ƙasa ba. Abin da muke nema a gurinka, fayil ɗin da Habibu ya baka muke so ka mana shi.
Babu wani fayil a hannuna. Balle hannu ɗauka ba.
Kai, Mubarak, kada ka kuskura ka ce za ka mai da karuwa 'yar iska. Abin da muke so da kai, ka san ba wasa ba ne ya kama cikin gidanka tun da ka gama cikin gidanka. Don haka ka hanzarta ka ɗauko fayil ɗin nan kawai ka ba mu.
Karo ko ita ce cikakkiyar 'yar iska. Babu wani fayil a hannu. Fice mu daga gida.
Wannan matar taka, Allah idan baka ba mu fayil ɗin nan ba, nan da minti 5 idan ka kalle ta ba za ka so ka sake ganin ta ba.
Mubarak, dan Allah idan ka san da wani fayil nasu a wurinka, ka ba su, ni ba na son mutu yanzu dan Allah.
Babu wani fayil a hannuna. Balle hannu ɗaukan baya, kuma ba wanda ya isa ya taɓa iyalina.
Abin da ka ce kenan?
Mubarak. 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 Dan Allah. Dan Allah kar ka mutu dan Allah.
To ka ji yadda Habib ya ɓata.
Yanzu Hajiya, ba Habib kenan muka binne ba, itace ne? I can't believe this. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu kamar almara. To yanzu Hajiya, yanzu ya za a yi a samu shi wannan bokan da ya aikata abin nan don ya samu ya karya wannan asirin?
Shi ya sa na kira ka don in shaida maka wanda ya yi aiki wani boka ne a can tsaunin ƙasar Nijar. Kuma shahararre ne, ba wanda bai san shi.
To Hajiya, idan Habib bai mutu ba, ya maganar shi Malam Garba mai laya da ya ce Maryam ce ta kashe shi?
Alhaji Kawu shi ya ba shi 100,000 don ya mata ƙage, don ita ce hanya ɗaya da za a raba ka da Salma.
To amma.
A'a, abin da nake so, ka roƙa min gafara a gurin Salma da Maryam. Idan Habibu ya zo, in Allah ya sa ya zo, shi ma a roƙa min gafara a gare shi.
Hajiya. Hajiya. Hajiya.
Kai Aliyu, me ka wajen nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna.
Gaskiya ne. Shikenan. Yanzu hankalinka ya kwanta, ka kashe ta kuma ka huta ko?
Kawo! Wannan kalmar ta fita daga bakinka, ko goshin ka riga rana faɗi.
Aliyu!
Kawun naka kake dakawa tsawa kake kamshi wani kama kama.
Kai ma ka rufe min baki. Ina san da 100,000 da Alhaji Kawu baka domin kai wa Maryam ɗaki.
Aliyu, wai me yake damun ka ne kake faɗan irin waɗannan kalamai haka?
Ke ma ki tambaye su. Ya aka yi da miliyan 40 ɗin ku na gado? Wannan ita ce wasiyar da Hajiya ta.
Ka fahimci wani abu? Yaron nan kan nashi ko wani a juye yake ya haukace.
A ƙwarai kuwa. Yaya za a yi su riƙa aikata aiki irin wannan kuma ka ce su zauna lafiya? Ai kaɗan ma ganin dai hauka ne sai ma lahira to.
Kai, wannan bala'i da me ya kama? Abu sai ka ce almara ko tatsuniya?
Wato ni kaina ba daban Hajiya ce ta gaya min ba. Tabbas ba zan taɓa gaskata wannan magana ba. Lalle ka bar mutum. Mutum tabbas a tsaye yake mutum, amma idan har ya sunkuya, Allah ya sa mu cika da imani.
To ka sanar da Maryam?
Na gaya mata, kusan kwana ta yi tana kuka. Na zauna ina ta mata nasiha, amma yanzu ta fahimta, babu wata matsala.
Salma fa?
Allah rabu da ita. Ko na faɗa ba yadda za ta yi ba.
Ƙyale ni da ita.
Kai mugu, an fa kashe maciji ba a sare kansa ba. Eh mana, ai rayuwar Mubarak ba ƙaramin matsala ba ce a gare mu. Babban matsala ce rayuwarsa.
Alhaji, yanzu me kake so a yi da shi?
Ni abin da nake so kawai, kada ya wuce daren yau ɗin nan.
Wannan ƙaramin aiki ne. An gama, sai dai wani ba shi ba.
Yau ya kamata ki bawa Allah. Kuma mu kaddara.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ɗan sanda abokin kowa.
Aliyu.
Barka da zuwa. Daga ina haka?
Alhamdulillah. Sannu ko? Jariri. Na samu na ɗan leƙa embassy ɗin Nijar ne saboda ina so in samu mana takarda ta izinin shiga ko da ta kama ana da buƙatar shiga cikin Nijar ne.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin nan da kwana 3 kawai mu shirya mu tafi.
Ba damuwa, idan kun shirya ni dama shirye nake.
Allah ya saka mana. Allah zai mana magani.
Wato accountant, ni ba abin da yake ban mamaki illa inda yaron nan ya samo labarin miliyan 40 ɗin.
Ɗanka daɗe, wani yaro?
Shashashin yaron nan Aliyu mana.
Ranka daɗe, ai wannan ba wani abu ne tunda Ali ba ya bar aiki a nan ba.
Ai accountant, bar kawai, bar kawai. Hajiya Hadiza ta cuce mu. Hajiya Hadiza kafin ta mutu ita ta bashi wannan labarin. Kuma ni matsalar anan ita ce, idan Salma ta ji wannan labarin, wallahi lamari ya ɓaci, gaba ɗaya mun tashi daga aiki. Ni ba abin da yake ban mamaki illa inda yaron nan ya samo labarin miliyan 40 ɗin.
Ranka daɗe, wani yaro?
Shashashin yaron nan Aliyu mana.
Ranka daɗe, ai wannan ba wani abu ne tunda Ali ba ya bar aiki a nan ba.
Ai accountant, bar kawai, bar kawai. Hajiya Hadiza ta cuce mu. Hajiya Hadiza kafin ta mutu ita ta bashi wannan labarin. Kuma ni matsalar anan ita ce, idan Salma ta ji wannan labarin, wallahi lamari ya ɓaci, gaba ɗaya mun tashi daga aiki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sadiq kenan manyan gari. Daman talaka na ganin ku?
Salma, gani kuwa?
Ina Aliyu kuwa, yana nan lafiya?
Ashe yanzu ana ji da shi. A zan iya cewa a daidai wannan lokaci ma saƙonsa na zuwan gaya miki.
Dan Allah. Wani irin sako? Ina jin ka.
Saƙon?
Mu idan Allah ya kai mu gobe za mu kama hanyar zuwa Nijar. Sai dai ku taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a kan niyyar da muke. Salma, ina so ke ki koma gida, ki ci gaba da zuwa ofis. Ina son ki yi bincike sosai ko a ofis ɗin Habib ko kuma a ofis ɗin Alhaji Kawu. Ina son ki gano mana wannan fayil ɗin da aka ce Habib ya gano. Sannan ina son ba wai a ƙwayar idonki ba, a fuska kar ki sake ki nuna wa Alhaji Kawu akwai wani abu na ɓacin rai da har zai sa ya gane cewa akwai wani canji a tattare da ki. Ki yi ci gaba da ƙoƙari kina kuma gano mana wasu abubuwa kafin Ubangiji Allah ya dawo da mu akan wannan aniya da muka yi ta zuwa Nijar.
Insha Allah za ka yi haka.
A ci gaba da taya mu da addu'a. Allah ya sa mu dace akan abin da zai je.
Amin.
Ina ganin ya kamata ni fa in tashi in tafi gida saboda na gaji. Na ɗan je na ƙarasa shirye-shirye na kafin zuwa gobe. Don gwaran bacci da wuri. Dan na gaji da yawa.
Eh, gwanda ka kwanta.
Eh, bari in je in kwanta. To na bar ku lafiya.
Na gode. Mun gode. To shikenan, sai Allah ya kai mu gobe. Take care.
Wancan yaron nan kar ya tashi ya tafi kafin
To shikenan, bari.
Aliyu, don Allah ka yi haƙuri, ka yafe min abin da na aikata maka. Na aikata ne cikin rashin sani.
Babu komai Salma. Allah ya mana jagora.
Amin, na gode.
Bakin ciki ruwa ya zama sinadari.
Ruwa ya zama sinadari. Ruwa mai malaliye ruwa, ruwa ya zuba mu sha, ya wanke bakin ciki ruwa ya zama sinadari. Ruwa mai malaliye ruwa, ruwa ya zuba mu sha, ya wanke bakin ciki ruwa ya zama sinadari.
Eh, gare yake fa bayani, ki zama kin yi ji da ni. A wanga fa zamani har koyi ake da ni, babba har da kankani bai so ya faɗa da ni, saukar ki faɗa da ni, ruwa ruwa ke zuban na sha.
Ruwa ya zuba mu sha, ya wanke bakin ciki ruwa ya zama sinadari. Yau na bigi tambari, mata sun yi ayari, sun zo su ga zahiri.
Sahiba gimbiya adala.
Saurayi aƙili.
San annabi ɗaha munzali shi ke hutar da rayuwa.
San annabi ɗaha manzali shi ke hutar da rayuwa.
San annabi ɗaha munzali shi ke hutar da rayuwa.
San annabi ɗaha manzali shi ke hutar da rayuwa.
Farko na sanya wahidi, salati gun mujahidi, san annabi ba tararrabe, dan shi aka kage rayuwa.
Dan annabi ɗaha manzali ta zo ƙara ni dandali, hanya hasken da kyalkyali, kai ne mai yaya ɗimuwa.
Kin so san inda kaikai.